Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, barkanku da kasancewa cikin wannan tashar tamu ta Abu Jafar Ibrahim bin Yakubu As-Salafi. Idan yau ne farkon shigo ku wannan tashar tamu, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura karatutukan malam. Za mu nuna muku wani bidiyo ne na malam da yake bayani kan cewa mecece hikimar fifitar da rabon namiji akan rabon mace a cikin rabon gado.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Yan uwa musulmai duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da faɗar Allah maɗaukakin sarki da yake cewa a cikin Suratun Nisa, lizzakari mislu hazzil unsayain, namiji yana da kwatankwacin rabon mace guda biyu a babin rabon gado. Wannan dokar, wayanda suke makiya addinin musulunci daga cikin minahikai da kuma kahirai da kuma karnukan farautarsu, za ka ji suna sukar wannan dokar ta Allah, cewa yaya za a yi a ce a ba mace kashi ɗaya a cikin rabon gado, a baiwa namiji kaso biyu, alhali cewa duk mahaifinsu ɗaya ko abin da ya kama da haka. To abu na farko, waɗannan bayan Allah, jahilcinsu da rashin sanin hikimar da ke cikin dokokin Allah da kuma shari'ar shi, shi ya kai su zuwa ga yin wannan magana ɗin. Allah madaukakin sarki duk abin da ya hukunta za ka isko abu ne wanda yake da hikima kuma wanda ya dace. Dan Allah wa huwa al-azizul hakim, Ubangiji ne ƙwararre kuma mabuwayi. Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun, wane ne ya kai Allah kyawun hukunci, hukunci wanda yake nagartacce mai maslaha da unhwani a rayuwar halittu da kuma lahirarsu kamar Allah madaukakin sarki? Ba wanda ya ƙware hukunci kamar Allah. Liqaumin yuqinun, ga mutanen da suke masu yaƙini. Sannan abu na biyu, yadda suke kuzuzuta cewa ana baiwa mace kaso ɗaya a ba namiji biyu. A rabon gado halayya na mace suna da yawa. Akwai halin da ake bata rabin dukiya, akwai halin da za a bata ko za a ba su biyu daga sama, da sharuɗan da malaman gado suke bayyanarwa, ana ba su kaso biyu daga cikin ukun dukiya. Akwai lokacin da za a bata ɗaya daga cikin shidda, akwai lokacin da za a bata ɗaya daga cikin huɗu, akwai lokacin da za a bata ɗaya daga cikin uku, akwai lokacin da za a iya bata ɗaya daga cikin takwas. Don haka halayyan gado na mace ya sha bamban ne daga hali zuwa hali. Wannan abu na farko kenan. Sannan jama'ar musulmai, wanda yake sane da me ya faru a tarihi zai san da cewa musulunci shi ya karrama mace, darajanta ta. Dan a da mace ba a bata gado ma ne gaba ɗaya. Allah ya rosa wannan jahilcin da zaluncin, ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathura. Allah ya ce mata suna da rabon gado cikin abin da iyayensu suka baro da kuma makusantansu, wannan abin ɗan kaɗan ne ko kuma mai yawa ne. Kuma wannan Allah ya ce nasibi ne, rabo ne, kaso ne, mafurudan, yankakke, farillantacce daga Allah maɗaukakin sarki. To kaga a jahiliya mace wai ba wai a bata gadon ba, ita karan kanta ana ɗaukar ta ne matsayin gado kamar dukiya. Idan mutum mahaifin shi ya mutu, yakan ware mahaifiyar shi, sauran matan baban shi idan sun kai 100 ko 20, in ya ga dama duk zai mayar da su Su koma matan shi, ya rinka amfani da abu ne. In ya ga dama ma ya aurar da su ga wani, in ya ga dama ya saka su karuwanci, ba su da wata kima ko daraja. Musulunci da ya zo duk ya rosa wannan, ya darajanta mace, ya kimanta ta, ya nuna mace a'a, ita karan kanta tana da rabo a ainihin gado. Bal ba ma wai a bata gado ba, a da mace idan a yi ta kashe ta ne ake a binne ta, saboda mutum yana ganin wai aibu ne ma, kumya ne, saboda bakin jahilcin jahiliya, wai kumya ne mutum ya aihi ya mace. Shi yasa Allah ya ce wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, kamar yadda Allah yake cewa idan aka baiwa ɗaya daga cikin mutanen jahiliya labarin cewa ya samu ya mace, dhalla wajhuhu muswaddan, za ga ya huskar shi za ta yi baki, ya shiga damuwa da kunci, ya fara tunanin ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab. Yanzu zai riƙe ta ne ya rinka azabtar da ita yana mata walakaici, ko zai je ya binne ta ne da ranta a cikin ƙasa. Duk mace ta yi zama a cikin wannan hali, amma da musulunci ya zo ya karrama mace, ya nuna a'a, asali ma gida take zama, komai yi mata ake, sai in buƙata ta kama ko lalura ta kama ta hita, sannan za a bata gado. Musulunci ya karrama ta, ya girmama ta, saboda mutunta. Balaguro ma in za ta yi, musulunci ya ce dole a samu wani daga cikin muharramanta ya bar duk abin da yake yi ya je ya kai ta inda za ta je don kiyaye mutuncinta kuma ya dawo da ita. Kaga wannan duk me jahiltar dokar musulunci ne da shari'ar Allah, mutum ya to yana sukar dokokin Allah game da mata ko abin da ya kama da wannan. Sannan su waɗannan turawa da karnukansu na Yahudawa, abin da suke mantawa shine mu rayuwarmu da ƙa'idodin rayuwarmu ta musulunci ba ɗaya ba ne da irin tasu rayuwa wadda take cike da wauta da jahilci da son kai. Kaga can da mutum ya yi shekara 18 a wajensu, to kowa ya samu 'yancin kanshi kenan, bai zama dole ga hatta iyayen shi ba. Yanzu ta kan kowa ta kan shi ne yake, babu wani a ce a ‘yarka ce ta zama baliga ko ɗanka ne ya zama baligi ko kaza, nauyin yana da wani haƙƙi da ya rataye a wuyan, ko tana da wani haƙƙi da ya a'a, kowa ta kan shi ne yake. Uwayen nashi ma idan ya ga sun tsufa, ya ga damar ya kai su garejin tsohi ya yar, sai ya ga dama ya waiwaye su ko ya kalle su. Da haka ta kan shi yake, babu wani ya dubi cewa wannan a kanwar shi ce tana da haƙƙin ciyarwa a kan shi saboda mahaifinsu ya rasu, a wannan mahaifiyar shi ce haƙƙin ta yara, wannan babu shi a wajensu. Saboda haka su rayuwar nafsi nafsi suka sani. To kaga irin wannan shi yasa idan aka ce a baiwa mace kashi ɗaya daga cikin biyu, sai ya hukunta wannan ayar da irin tasu rayuwar jahilci ɗin. Alhali mu a wajenmu ba haka ba ne. Tunda kaga yanzu a misali a musulunci, mace a kowane lokaci da wani hali ita ake ɗauke da halinta. Idan tana ‘ya a gidan babanta, nauyinta daga lokacin da aka aihe ta har zuwa radda za a wanke ta a kai ta gidan miji, to yara ta ne akan babanta, cinta, shanta da makwanciyarta, ɗaukar nauyin karatunta, kula da lahiyarta, wannan ya wajaba ne akan babanta. Da zaran ta shiga gidan miji, hawar yau ba akan ta wannan ya rayu ba, ya ratayu. Mijinta zai ciyar da ita, ya shayar da ita, ya yi mata tuhuwa, ya biya mata kuɗin haya, ya samo mata huta, ya samo mata ruwa, idan ba ta da lahiya shi zai kula da ita, komai nata. Ko da tana da kuɗi har tana matashin kai da zinariya, to bai wajaba a kanta ba in tana gidan mijinta ta ciyar da kanta ko ta ciyar da 'ya'yan mijinta ko ta ciyar da mijinta. Ko da tana da kuɗi, ko da ma'aikaciya ce, ciyarwa da shayarwa da ɗawainiyar gidan tara ta ne akan wa? Akan mijin. Haka idan ya zamanto tana matsalin uwa ne wadda take zaune ƙarƙashin ɗanta, kaga cinta da shanta da ɗawainiyarta da kula da rayuwarta da maganinta da abin da ya kama da wannan na tuhon da duk za ta sa, yara ta ne akan wa? Yara ta ne akan ɗanta. Idan ba uba, ba miji, ba ɗa, to haka yannunta misali tana da wa wannan ɗawainiyar tata ta koma tara ta yi akan wuyan wa? Akan wuyan wanta. To kaga su a rayuwarsu ta kahirci, su kahirai, da rayuwarsu ta baƙin jahilci da duhu na rashin basira, kaga wannan su duk babu shi a wajensu. Mun fahimta? Sannan ita mace a shari'ar musulunci ba a tilasta ta ta ciyar da wani, ko da 'ya'yanta na cikinta, tana a gidan mijinta ne ko mijin ya rasu, ko mijin ya rabu da ita, ciyarwar 'ya'yan da ta aihuwa da kanta ba akan ta yake ba. Ba akan ta yake ba. Ko dai ya ratayu akan mijin, ko kuma waɗanda suke da haƙƙin ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yan bayan mijin ya rasu daga cikin dangin mijin. Kaga saɓanin me? Saɓanin namiji. Da haka mace ƙwandalata ba ta ciyo a wajen ciyarwa, sawa'un na 'ya'yanta ko abin da ya kama da haka. To wannan kenan. Sannan idan ka dubi a rayuwa ta namiji, zaka ga ɗawainiya da nauyin da ke kan namiji baya kan mace. Dan muka ce ita asuli ɗaukar nauyinta ake, asuli ba ta ake yi. Mun fahimta? Amma idan ka ɗauka namiji yana uba ne ko yana miji ko yana wa, nauyin ɗaukar gidan haya idan haya ne, nauyin sayen gida idan za a sayi gida, nauyin sayen abinci, kuɗin ruwa, kuɗin wuta, duk wannan sun rataye ne akan miji, akan namiji. Haka idan aka zo za a yi aure, mace ba ita ce za ta ba da sadaki, a shi namijin shi ne zai kai gauro, ya kai mari, ya shiga ya hita, ya tattaro kuɗin da zai kawo ya zamanto sadaki ga wannan matan, ga wannan matar. Kaga duk wannan me dalili ne daga cikin dalilan da ke sa a fifitar da namiji akan me, akan mace cikin waɗannan matsalolin. Sannan idan ka ɗauka kuɗin ilimin, kuɗin karatun yara da kuɗin karatunta ita karan kanta a lokacin da take karatu, sannan da kula da maganinta da lahiyarta idan ba ta da lahiya tun lokacin ta kwanta har ta tashi, wannan maganin da kuɗin da za a kashe duk sun ratayu ne akan wa? Akan namiji, ubanta ko kuma ɗanta ko kuma me, ko kuma mijinta. Sannan ita mace bayarwa take ba, karɓa take ba, ba ta bayarwa. Wannan shine asuli. Asuli duk bukatunta ita ce ke ana ɗiba ne a bata, je ki biya bukatar ki. Kenan kaga bayan ma an raba gadon, misali ɗauki uwa, misali mutum ne ya mutu yana da ‘yan uwa, muna fahimta, baban shi da mahaifiyar suka ci gadon shi. A nan tunda yana da ‘yan uwa, kaga za a ba uwar ɗaya daga cikin nawa? Za a ba uwar ɗaya daga cikin shidda. Bayan an ba ta wannan kaso ɗaya daga cikin shidda ɗin, kaga mamacin yana da ‘yan uwa ai, mun fahimta, waɗannan ‘yan uwan ciyarwarsu da ɗawainiyarsu da kula da su idan suka zo za su yi aure, kula da aurensu da ɗawainiyarsu yana akan wa? Yana akan uba. Tare da cewa da ita da uban suka ci gadon tare, amma kaga tashi dukiya ta ina? Wajen ciyar da ƙannun wancan ko kuma yannun wancan mamacin. Sannan haɗa da ita uwar da kanta, bayan ta karɓi wannan gadon wa, cinta da shanta da ɗawainiyarta gaba ɗaya ta ratayu ne akan wa? Akan uban mamacin wanda suka ci gadon su ne. Ka ta da kuɗin da ya karɓo cikin gadon da nashi mallakar za su iya ƙare a wajen ɗaukar ɗawainiyarta da ɗawainiyar 'yan uwan me, 'yan uwan mamacin. Ita kuma tana nan mallake da nata sudusin, kaso ɗaya daga cikin shidda ɗin. Abinda ta ga dama za ta yi. Ba ranar da zai cewa dole ta kawo wani abu a aza abinci ko dole ta kawo wani abu ya waje ba akan ta, a'a, duk babu wannan. Bayan ta karɓi gadon kenan, za ga kuma ɗawainiyar tana rataye akan wa? Akan wani. Mijinta ya mutu, uban 'ya'yanta, shikenan ga 'ya'yanta kuma bayan an raba gadon mijin, yanzu kuma nauyinta ya rataye akan 'ya'yan nata. To kaga kuma 'ya'yan nata da suka ci gadon tare da ita, mun fahimta, za su koma ɗaukan nauyinta, cinta da shanta. Mun fahimta? Kenan bayan ta karɓi dukiyar ta gadon ma kuma har yanzu kuma tana nan ne nauyi akan wani. Wannan kuɗin da ta samu ma kawai sai dai ta yi abin da ta ga dama da su. Sai za ka ga sana'o'in da mata suke, misali, za su iya tara abin da namiji zai yi shekaru kafin ya tara shi. Za ga cikin 'yan abin da take kulla tana sayarwa 10, 20, 30, za a wayi gari ta sai hili ko ta sai gida. Shi kuma namijin duk lokacin da ya wawaso, ya kwaso albashin ko ya je kasuwa ya ci ko aljihu, zai zo ya zazzage mata ne tsakanin cinta da ita da 'ya'yanta da kuɗin hayar su da sauransu. Ita kuma sai abin da ranta ga dama ya yi. To don haka babu ko shakku mutumin da yake sukar irin waɗannan dokoki, wallahi mutum yana da jahilci ne, yana da toshewar basira da rashin hasken zuci. Da mutum ya san hikimomin da ke cikin irin waɗannan ayoyin, Wallahi idan ya karanta sai ya haɗe ya yi ma Allah sujada. To amma abin da muke kiran musulmai zuwa gare shi ne musulmai su nemi ilimi, musulmai mu yi karatu. Ƙur'anin nan yana gabanmu, hadisan annabi suna gabanmu, sunna tana gabanmu, amma mun yi zaune waɗansu na ƙoƙarin saka mutane shubuha a cikin addininmu, har ya kai na zaka ji wani daga cikin musulman ya ɗan gamsu ko ya ɗan fara gamsuwa cewa fa gaskiya gadon nan matsalar shi ya kamata a duba fa ya za. Yanzu akwai ƙasashen da ƙasashen musulmai ne, amma aka waye gari suka sa hannu kan cewa me wai an soke matsalar cewa ya zo rabon gado a baiwa mace kashi ɗaya a ba namiji kashi biyu. Me ya kai su zuwa ga wannan? Jahilci da tasirin kahirai a cikin kwakwalansu da tunaninsu. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mu na imanin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.